Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 13. Nan kuma na ji yana waya yana cewa, "Ya Shek, mun ƙaraso." Ya sauke wayar a kunne yana juyawa ya kalli yaran ya ce, "Ku buɗe ku fita." Sai bayan sun fita ni ma ya ce da ni, "Fita mu je." Na ce, "Wai lafiya?" "Za ki gani in mun shiga daga ciki." Da tarin tambayoyi fal a raina dangane da zuwan namu gidan namu. Daga motar na fito, fitowa ta yi daidai da isowar Yashek. Suka yi musabaha, ni ma ina cewa, "Yashek, ina wuni?" Wani wawan kallo ya watsa min ba tare da ya amsa ba. Yaran suka gaishe shi, yana musu fara'a ya amsa tare da kama hannunsu suka shiga gidan. Bayan ya ce da Hubi, "Bismillah, ka shigo." Ya dube ni ya ce, "Mu je." Na yi gaba yana biye da ni a baya. Jikina duk a sanyaye don ban san me ke faruwa ba. Kuma ƙwaƙwalwata ta kasa haska min abin da ka iya faruwa ɗin. Umma ni na tsakar gida muka shiga. Yanayin fuskar ta sak na Yashek, babu annuri. Karo na farko da ban ga farin cikin gani na ba duk sanda na zo gida a tare da ita. Ta sakarwa Hubbi fuska suka gaisa, tana shi masa albarka, sannan ta ce mu shiga falon kaka. Shi ya fara shiga daga ciki. Ni kuwa tsayawa na kasa shiga saboda tsabar tsoro. Ƙirjina sai fat-fat yake. Umma ni ta zo ta wuce ni ta shiga. Kaka ya danno min zagi ba shiri na ɗaga labule na faɗa ciki. Ciki ciki duk suka amsa gaisuwata. Kaka ne da Abba da Yashek da yaya Imam sai Umma ni. Ban ga yaran ba, ina ga suna ɗakin Umma ni. Gefen kujerar da Umma ni ke na zauna. A tsawace, kaka ya ce da ni in dawo daga tsakiya. Na miƙe ƙafafu na rawa, na isa inda ya nuna min ɗin. Kaka ne ya yi gyaran murya, yana fuskantar Hubbi ya ce da shi, "Nazifi, me yake faruwa? Ka faɗi duk irin ɗiban albarkar da 'yar banzan yarinyar nan ke yi maka a gidanka. Ni kuma zan sa ka ɗauki matakin da ya dace da ita don ubanta Salman da yake zaune a kusa da ni. Ahalinmu kaf, ai babu ɗan iska. To me kuma dalilin da zai sa a samu 'yar banza a gidan aure?" Furucin na kaka ya sa na ɗago a ruɗe ina kallon sa, kafin in kalli Hubbi da ya fara rattabo zance tamkar ɗan jarida. Kaka, dama matsalar dai akan yaran da yayyuna suka bani ne, saboda sun ga Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Wannan tausayin yasa suka ɗebi yara har biyu suka bani halak malak. Sun bani domin suna da yaƙinin zan riƙe su bisa gaskiya da amana, haka kuma da yaƙinin ita iyalina za ta kula da su. Da lafiya lafiya muke zaune da Sa'ida kaka, ba wata matsala sai ɗan saɓani na wani lokacin da ba a rasawa ga ma'aurata. Amma tun zuwan yaran nan sai ta sauya gaba ɗaya, ta canja ɗabi'u. Ta ɗauko wasu halaye na banza ta ɗora ma kanta. Ban san wa yake ziga ta ba. Ta ɗora karan tsanarta gaba ɗaya akan yaran nan. Ba ta son su. Kuma abin sai ya shafa har da ni. Yanzu haka zancen da nake maka tsakaninta da yayyuna kallo ne kawai, babu ko gaisuwa. Kuma da aka ce an mallaka min yaran nan saboda na fita hakkinta, dan ban san ba ko ita za ta iya cutuwa, tunda ba kowa ne ke iya karɓan ɗan wani ba. Lokacin tana murna da farin ciki, haka har da hawaye. Amma yanzu ban san menene matsalarta da yaran ba. Tsakani da Allah suna mata biyayya iya iyawarsu, amma ita kenan kulli yaumin cikin musguna musu take yi. Ba ta da burin da ya wuce ta ga ta ƙuntata musu. Tamkar marayu haka suke komawa a gidan nan idan bana nan. Kwanakin baya haka ta hora su da yunwa, ta hana su abincin safe kuma wallahi ta ƙi ba su ma na makaranta. Wallahi ɗayar cikin su Atika daga makaranta aka kai ta asibiti kamar za ta mutu saboda ciwon ciki. Sai kira na aka yi a waya aka shaida min. Ina zuwa asibiti likitan ya ce yunwa ce, a dinka bata abinci. To wannan ya wuce ma kaka. Jiya na yi tafiya Kaduna ta sa yaran a gaba ta zane akan ta dafa abinci sun ce ba za su ci ba, a dafa musu wani. Kawai sai ta hau zagin su har tana cewa za ta saka su a wani gida, a saka su a ɗakin karnuka. Wai har da bakinta su ma suka rufar wa yaran. Haka suka yi ni babu abinci sai da safen nan da zan kai su makaranta suke faɗa min abin da ya faru. Saboda a gidan kasa faɗa min suka yi saboda tsoronta da suke yi, ta ce za ta faffasa musu baki. Wallahi yanzu haka shatin waya ne a bayan ita Atikar, alamar ta zani iya zanuwa. Sai da ta nuna min ma nake jin zazzaɓi a jikinta alamun ba lafiya, tabbacin dukan ne ya haifar mata da zazzaɓin. Har raina ban ji daɗi ba, ina son yaran. Ko ɗan wani ba zan so in ga ana zaluntar sa ba wallahi, balle wanda yake nawa. Duk da ba ni na haife su ba, amma yau ko Allah ya bani nawa ba zan bambanta su ba. Tsakani da Allah idan iyayensu suka san abin da yake faruwa sai ta raba zumuncin da ke tsakaninmu. Abin da ya faru wancan karan har yau mahaifiyata na fushi da ni. Ba wanda zai ji daɗi ya ga ana cutar masa da ɗa. To kakani tun da gaskiya na kasa gane kanta shine na ce bari na kawo ta gare ku. A ji ta bakinta mene yaran suka mata, kuma menene matsalarta da su, da kuma 'yan uwana da yanzu ma gaba ɗaya ba ta shiga sabgar su don ko abu ne ya kama na gidanmu kai tsaye za ta ce min ba ta son zuwa. To a yi haƙuri a yi mata nasiha ta gyara, dan ni idan na yi mata ta dinƙa botsare-botsare kenan a gidan. In kuma wani laifi na mata ya sa ta ƙullace ni ta faɗa a samu maslaha. Amma gaskiya tsakani da Allah kaka zan faɗa muku. Akan 'yan uwana ko ɗan da na haifa a cikina zan iya rabuwa da shi. Haka akan yarana zan iya rabuwa da uwarsu ma muddin ta takura musu. Ta faɗa idan ba za ta iya karɓar yaran ba ne ba to sai in san abin yi. Tun fara jawabinsa na zama tamkar matacciya. Da ƙyar nake iya fidda numfashi. Hawaye kuwa tsabar ruɗani da mamaki gami da baƙin ciki ya gagara sako min. Sai zuciyata da na ji tana wani irin zafi. Allah ɗaya ya san irin baƙin cikin da nake narke a ƙasan zuciyata. Na sani a yau kan bani da wani gata sai na Allah. Ban da ta cewa domin a wannan dogon jawabin nasu babu mai tsayawa ya saurari nawa. Za a yanke hukunci ne kawai da iya abin da ya faɗa. Kaka na kallonsa ya ce, yanzu kai haka ka zauna kana haƙurin ƙunsar baƙin ciki da yarinya ƙarama? To ai ba shiru za ka yi ba Nazifi. Ci gaba da zayyano shika-shikan rashin mutuncin da take shuka maka. Sam sam cire tausayinta a ranka ka zayyane mana komai. Wannan muguwar ai tafi ƙarfin ta'addanci irin haka. Maza zayyano min su kaji, na san akwai wasu bila adad. Kai kenan tsawon shekaru 8 ɗin nan da kuke tare zaman haƙuri kake da ita? Baka taɓa hankaɗo mana ita nan ba an gyara mata zama? Sai ya ce, kakani dama cizgunawa yaran shine damuwata. Zan ɗauki komai banda cutar min da yara da wulaƙanta 'yan uwana. Idan har aka saita hakan, to komai mai sauƙi ne. Na ɗaga kai ina kallonsa da maɗaukakin mamaki. Lallai, namiji ƙayar ruwa. Na ma rasa wani irin tunani zan yi a kansa, amma komai lokaci ne. Ke, kaka ya kira sunan nawa a kausashe. Gabana ya faɗi. Na ɗago kai a sanye ina amsawa cikin dakushewar murya. Barsar da kai ƙasa munafuka. Idona za ki kalla muguwa wadda ta ci amanar tarbiyyar da iyayenta suka bata. Kuma ki sani baki yi mana adalci ba, don san babu koyarwar zalunci a ɗabi'un ahalinmu. Karo na farko da na ji ina da na sanin wani jika nawa. Sai kuma ya juya kan Nazifin yana faɗin, kai ma lusarin miji da ka bari mace ta raina ka har tafi ƙarfin ka hukunta ta sai ka kawo ta gaban iyayenta? Ta yama za a yi manyan abubuwa na faruwa irin haka ka zuba mata ido? Da faɗin haka sai jin saukar kwanan sha na yi kaf a kan fuskata. Da yake na silba ne hakan ya sa na ji zafi sosai. Na rufe ido a razana jikina na rawa. Zafin na cikin ratsa jikina sai ga kundumemiyar ashariya daga bakin yaya Imam, wanda ya taso a fusace zai sa kafa ya hambare ni. Sai shi Nazifin ya yi saurin dakatar da shi. Kar ka da karman mata Imam. Ban kawo ta nan don a ɗora hannu a jikinta ba. Na kawo ta ne domin a nusar da ita daidai. Rabu da ni Nazifi in sauke wa azzalima mara mutunci iskantin da yake kanta. Yaya Imam ɗin ya faɗa a zafafe cikin hasala. Yana shiru ya Shek ya ce, da yake butulce ke wadda bata san alkhairi ba. Har a ɗauki 'ya'ya a baku abin da ba kowa zai iya ba. Ko mu nan 'yan uwanki ba mu iya tunanin hakan ba, amma ki kasa godiya gare su da Ubangijin da ya baki ta wata hanyar, sai rama kairi da sharri. To zakenki za ki ga daidai a rayuwarki ne? Yaya Imam dai so kawai yake da ke ni, dan kaɗa ƙafa kawai yake ta yi, yana dunƙula hannu yana yarfarwa. Banza kawai. Duk irin halaccin da mutumin nan ya yi miki sha-sha-sha idan ke ƙeƙashe saboda kina da baƙar zuciya, za ki saka yara a gaba da ki da cutarwa? Ya Shek ya amshe. Yau ina ta san zafin rainon ciki da haife shi da za ta san darajar ɗa. Tunda Allah bai bata ba ai bari ta kassara na wasu saboda tana baƙin ciki. To kuwa ina za a baki haihuwa Sa'ida a wannan matacciyar zuciya taki? Ai Ubangiji ma kyawun zuciyar mutum yake kallo ya masa ni'ima. Ni wallahi ban taɓa tunanin baki da hankali da tunani ba sai yau. Ashe da ƙiƙiya ce ke mai amfani da ƙwaƙwalwar jahilan farko. Ya numfasa saboda ya ci aman muryarsa ya tsananta nuna ɓacin ransa. Ni kuma sai lokacin hawaye ya nasarar saukowa daga idona. Na ɗora hannu bisa goshina kaina kifa ƙasa. Ina jin wani azaba daga zuciyata, tamkar a ciro ta ana babbaka ta. Ai dama ni na san yau kam sai abin da na ji na gani. Haka ahalina suke, idan ransu ya ɓaci komai faɗa maka suke yi. Dan ma dai shi ɗin yana Ya hana a doke ni, da ba za su tsaya doguwar magana ba. Kawo yanzu ina nan da fasasshen jiki. Zan buɗi baki na yi magana, kaka ya dakatar da ni a tsawace. Kika yi magana a wurin nan sai na faffasa miki baki. Idan auren kika gaji da shi yasa kika tsiri wannan iskancin, yanzu zan sa ya sake ki ya huta da masifa. Daga nan sai in ga a inda za ki zauna. Ki yi zaman zawarcin dan ba a gidan nan ba. Ya kalli Nazifin ya ce, mazarar ta ba mata kalaman da za su raba ka da ita har abada. In ya so ka je ka auro mai mutunci da tarbiyya da ilimi mai imani da zuciya, ka zauna da ita wadda za ta riƙe maka yaranka tsakani da Allah. Ni ba na goyon bayan ka ci gaba da zama da wannan 'yar banzan yarinya, ba son ka take ba. Gwara ka sako ta ko bara ne ta koma yi, dan babu wanda zai kuma ɗaura mata aure. Ba mutanen banza ba ne mu da za ta je ta wulaƙanta mana ahali. Uban da ya zuga ta ta je ta ci gaba da zama da shi. Kuka na fashe da shi sosai ina girgiza kai na ce, kaka wallahi duk ba haka ba ne, ba haka ba ne ka. Nazifi ya caraf ya ce, kaka a yi haƙuri, a yi mata nasiha kawai. Sandar da kaka ke dogarawa wani lokacin ita ya ɗauko ya buga min a ƙashin bayana. Bari na 'yar banza Nazifi, da ina magana za ta sako min baki tana ƙaryata mijinta, saboda ta cika wadda bata san darajar manyanta ba. Nasihar me za a yi mata bayan ta san daidai da ba daidai ba? To billahi lazi Sa'ida, baki fi ƙarfin duka ba a wurina. In kina tunanin ni da kaina ba zan iya lallasa ki ba, zan sa imami ya yi miki matsiyacin dukan da za ki dawo hayyacinki. Don ubanki ba a riƙe ɗan wani, ita uwarki aka riƙe ta? Ba a haƙuri da halin yaro aka yi haƙuri da na uwarki? Wa ya san kalar haƙurin da aka yi da ita? Sai ke kin sami yara masu tarbiyya da mijin rufin asiri shine kike cutar da su gaba ɗaya? Ya yi shiru na 'yan sakanni, sannan ya kira sunana da cewar kina ji na? Na ce eh kaka. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, kika janyo abin da zai raba ki da igiyar aurenki. Idan kin zauna a gidan nan Allah ya ɗauki raina a ranar. Kuma sai na sa Salman ya sallama ki a 'ya'yansa. Saboda haka ki shiga taitayinki. Daga yau kuma wannan lokacin ki aje duk wani rashin mutunci da yake cikin kanki, ki kula masa da yaransa. Kar na ƙara jin ƙorafi irin haka. Bautar aure kika je yi, ba zalunci da rashin mutunci ba. Na haɗiye yawu da ƙyar nace insha Allahu kaka, insha Allahu kawo ƙarata ba zai kuma zuwa gaban ku ba. Kuma don girman Allah ku yi haƙuri, zan gyara, na yi alƙawari. Tun da abba na bai ce komai ba, kuma na ji daɗin hakan, domin ban san me nasa ɓacin ran zai sa ya gaggaya min ba. Duka ne kawai Allah ya riƙe hannunsa darajar aurena, sai kuma takaicin abin da Nazifin ya karanta musu a kaina ya hana sa magana. Gyaran murya ya kira sunana sannan ya ce da shi, Nazifi, wane mataki zuciyarka ke faɗa maka ka ɗauka a kanta? Kar ka ji nauyinmu. Kansa ƙasa ya ce, Abba nasihar ku gare ta kawai nake roƙo. Abba ya sauke numfashi ya ce, bisa umarni na Nazifi, duk ranar da ta ƙara yunƙurin cutar maka da 'ya'ya, ko ta nemi ta wulaƙanta 'yan uwanka, don Allah kai ma ka wulaƙanta ta, ka ƙuntata mata, ka ɗauki duk kalar hukuncin da zuciyarka ta yanke a kanta, kar ma ka kawo ta gabanmu. Sannan bisa umarnina, in har zan ci alfarmar zama mahaifi gare ka, ina so daga ranar yau ka datse alaƙarta da duk wasu mutane da take mu'amala da su idan ba 'yan uwanka ba ko kuma nata. Natan ma sai wanda ka yarda ta yi mu'amala da su. In ba su maka ba ina goyon bayan ka ka ci mutuncin duk wanda ka gani a cikin gidanka. Sai kuma ya juyo gare ni ya ce, ke kuma ki buɗe kunnuwa da kyau ki ji ni. Idan 'ya'yan Sa'id ko na Imam aka ɗauka aka baki, haka za ki cutar da su? A'a Abba. To dan me akan 'ya'yan 'yan uwan mijinki? Ba ku fa aka yi saboda tausaya muku, an san cewa rashin haihuwa da raɗaɗi. Amma saboda rashin tausayi da imani sai ki bige da mugunta da zalunci Sa'ida? Kuma akan ƙananan yara? Haka ake yi dama? Silar haka yanzu ba sai ki raba shi da yayyinsa ba? Yanzu can sun baki kin kasa riƙe su. Kina tsammanin cikin 'yan uwanki yanzu akwai wanda zai yi sha'awar ɗaukar ɗansa ya baki? In Allah ya baki kika mutu kika bar su, wa zai ji tausayin ya ɗauki nakin ya kula miki da su? Ya numfasa, to daga yau bisa kashedi mai girma kar ki kuskura mijinki ya ƙara kawo min ƙorafi a kanki. Idan ba haka ba za ki shiga uku a hannuna. Zan mugun saɓa miki. Ki cire wa kanki duk wani mugun ƙuduri. Zuciyarki ta so yaran nan kamar ke kika haifa. Yanda ba a ji ƙyashin ɗauka a baku ba, bai kamata ke ma ki ji ƙyashin kula da su ba. Na yi alƙawarin gyarawa Abba. Laifina ba zai ƙara zuwa gare ku ba da yardar Allah. Ka yi haƙuri ka yafe min. Na faɗa cikin kuka mai taɓa zuciyar duk wani mai imani. Ina haɗe Ina haɗa hannayena wuri guda alamar roƙo. Ya ɗauke ido a kaina ya mayar kansa ya ce, "Ka yi haƙuri Nazifi da duk rashin mutuncinta. Na kuma gode da ka kawo ta muka san a halin da kuke ciki. Sannan abu na gaba da zan faɗa maka shine, yau ta zama rana ta ƙarshe da zan kuma ganin Sa'ida a cikin gidan nan har sai nan da tsawon shekara guda." Ya faɗa yana juyawa ya kalli Yashek ya ce da shi, "Sa'id, ka rubuta min kwanan watan yau." Kana ni ma ya kalle ni ya ce, "Kin ji me na ce ai? Kar na ƙara ganin ƙafarki cikin gidan nan har tsawon shekara guda cif. Saɓa hakan kuma zai ja miki samun saɓani da ni da ke, ya kuma ja wa mahaifiyarki shiga matsala." Ya kalli Nazifin ya ce da shi, "Allah ya maka albarka." Shi kuma ya amsa da, "Amin Abba, na gode, Allah ya ƙara muku lafiya. Amma a yi haƙuri da batun zu dakata, wannan hukunci ne da na riga na yanke. Ka riga ka san kaifi ɗaya ne ni, ba na sauka daga kan maganata. Zuwa gidana na haramta wa matarka zuwansa ko da bisa izininka ne. Idan tana so ta haɗu da mahaifiyarta, su haɗu a wani wajen." Ɗakin ya yi shiru, don hata sautin kukana ma babu, domin na sa hannu na toshe bakina kamar yadda Yashek ya umarce ni. Babu abu mafi ciwo da na ji irin hukuncin da Abba ya yanke min. Haƙuri suke ta bashi bayan ni ma sun saka na fuskance shi na rissunar da kaina, na bashi haƙurin, tare da alƙawarin ba zan kuma cutar da yaran ba, ba zan ƙara yi masa wani laifi ba. Kuma maimakon komai ya lafa sai ma sabon faɗa ya tashi. Abba dai bai ce komai ɗin ba, bayan gama maganar da ya sai yayyuna da kaka ne kamar za su cinye ni ɗanya. Sai da Abba ya buɗi baki ya ce da Nazifi muna iya tafiya, sannan ya miƙe ya gaba. Yaya Imam da Yashik suka bi shi. Ni dai kasa tashi na yi na lokacin na rarrafa na ƙarasa gaban mahaifiyata, wadda ko tarinta ban ji ba a wurin. Na kifa fuskata saman cinyarta, kuka nake yi sosai a hankali, ina faɗa mata ban aikata ba. Ba ni ke da laifi akan komai ba. Ta roƙa min Abba ya sako akan hukuncin da ya yanke min. Ta ɗora hannunta a saman kaina. Kafin ta kai ga magana Abba ya doka min tsawa ya ce, "Zaman uban me kike da ba za ki tashi ki ba mijinki ba?" Da sauri na miƙe, jiki duk babu ƙwari. Ina jin jiri na neman zubar da ni. Na saita kaina tare da janyo fuskar hijabi na don kar yaran su fahimci abin da ya faru. Umma ni ta riƙo hannuna muka fito daga ɗakin. Falonta muka shiga, muka tsaya a tsaye. A hankali ta ce, "Tsakanin ke da mijinki ban san bayan wa zan ba Sa'ida. Ke da shi duka akwai yarda ta a kanku. Amma ni dai ki sani, haƙuri yana daga cikin abin da yake taya bawa samun nasara a duniya da lahira Sa'ida. Duk abin da aka ce babu haƙuri da juriya a cikinsa, to zai wuya abin ya kai ga nasara. Kwantar da hankalinki, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da rayuwarki cike da tawakkali tare da godiya ga Allah. Har kullum ina faɗa miki, Allah na tare da ki, zai tsaya miki akan lamarinki muddin baki da nufin cutar da wani. Ke dai ki riƙe addu'a, ki tsarkake zuciyarki, ki riƙe yaran da zuciya ɗaya ba cuta ba cutarwa. Sannan kar ki ɓata zaman lafiyarki da mijinki. Don Allah, kar ki ɗauka huɗubar sheɗan ya zuga ki aikata abin da za ki zo kina da na sani. Yara ne, ki gyara musu idan suka yi kuskure. Na goyi da bayanki, domin alhakin tarbiyyarsu yanzu a kanki yake. Amma ban da cutarwa Sa'ida, don Allah, ki ɗaukar min wannan alƙawarin." Na so a ce na samu wadataccen lokaci tare da mahaifiyata tana lallashi na da min nasiha. Na samu na amayar mata da abin da ke ciki na ko na ji salama. Amma ina, kaka na fitowa ya kama yi mata faɗa. Ita kuma jin wannan da sauri ta sake ni ta ce na tafi saboda ba ta son sauran mutanen gidan su san abin da yake faruwa. A hanya muna tafiya yayi wani ƙasa da murya. Ya ce yaran ba za su ji ba. Yana min magana a hankali irin ta neman a shirya. Dan munafurci wai haƙuri yake bani. Yana faɗa min in kwantar da hankalina kar in saka damuwa a rai. Zai fahimtar da ni idan mun koma gida. Ni dai banza na yi masa har lokacin, kuma idona bai daina zuwar da hawaye ba. Tsabar neman gindin zama har wani tambaya ta yake yi, wane restaurant za mu je mu ci abinci idan mun koma gida na huta da kirki. Can kuma sai ce, "Kin san akan son yara. Kin san ni akan son yara. Shi yasa, amma ba don in musguna miki hakan ya faru ba." To waye baya son yara? Ba da tarbiyya ne kawai ba kowa ya iya ba. Sai ya yi min wani kallo. Ya ce yana kiran sunan yaran. Suka amsa yana ce musu, "Antunku ta ce mu je restaurant mu ci abinci, amma kowanne kuke so mu je?" Sharaftan titiyar cikin nasu wato Atika ta ce, "Anti, inda muka je last week ya fi kyau, anti a je can."
Jin ban kula ta ba ta ratso ta tsakanin kujerun tana leƙo kanta wajen fuskata. Kin ji anti, please. Sai a sannan na yi murmushin da ya fidda sauti na ce, tom shi kenan, yadda kuke so. Ina kenan? Ya tambaya idonsa a kaina. Na ɗago ido ina kallon sa. Kallo na ban haushi da takaici na ce, Khalidu. To shi kenan. Ya faɗa yana ɗauko gilas ya miƙo min. Saka wannan. Na san dalilin bani gilas ɗin. Saboda haka na karɓa ban Musa ba na saka. Dan duk mai hankali kallo ɗaya zai min ya san na ci kuka ne na ƙoshi. Haka kuma ina cikin matsananciyar damuwa. A wajen cin abincin ban iya cin komai ba. Tagumi kawai na yi ido na akan teburan ina tunani kala-kala. Shi kuma ina jinsa da yaran suna cin abincinsu hankali kwance. Komai suka gani su ce a kawo musu, sai ya ce a kawo. Ƙarshe dai nawa abincin sai take away aka yi min. Sai 5 muka koma gida. Ni na fara fita a motar. Muna shiga ciki ni da yaran muka yi sama. Shi kuma ya yi ɗakinsa na ƙasa. Dan shi ra'ayinsa bai fiye son hawa saman ba. Ko da za a yi ginin gidan saboda na ce ina son bene ne yasa aka yi, amma da niyyarsa duk girman gidan a yi flat. Ina shiga ɗaki na kulle tare da faɗawa saman gado na yi lamo. Abin duniya duk ya ishe ni. Jina nake kamar marainiya mara gata. Ba ni da masaniyar dalilin da yasa Allah ya ƙaddaro min wannan lamarin. Amma ina roƙonsa ya bani ikon cinye jarabawa da dukkan iyawata. Ina kwance na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Na yi banza saboda na riga na saka maƙulli babu damar a shigo. Haka kuma ba zan buɗe ba don san bana son ganin Nazifi da yaran. Kusan mintuna ɗaya ana ƙwanƙwasa ƙofar sai kuma na ji muryar Rumana tana cewa, "Anti ki fito ga Iyam ta zo." Ban san lokacin da baki na ya suɓuce da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ina faɗar hakan kuma na ji gabana ya sassauta faɗuwar da yake, tare da samun wani guntun kuzari na sako a gadon kamar na mara jini na ƙarasa na buɗe ƙofar. Iyam ce ta zo, abban kuma ya fita. Na ce mata gani nan zuwa, kana na koma ciki na wanko fuskata da sabulu tare da tsayar da kukana. Na ɗau mayafin abaya na yafa na fita. Jin takun saukata ta kallo bene tana cewa, kina takaicin zuwa na ne da kike wani sakowa a hankali? Masu saurare, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kar da ya manta danna liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 13. Nan kuma na ji yana waya yana cewa, ya
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da kuɗi.